Shugaba Buhari na Najeriya ya kammala ziyarar gadan Safa da Marwa a garin Maiduguri. Gadar da Gwamna Umara Zulum ya samar a babban birnin jihar za ta rage yawan tururuwan 'yan Maiduguri zuwa ɗaukar hoto a garin Kano. 'Yan Kaduna na ci gaba da aikin washe haƙora da ɗaga kafaɗa tun bayan buɗe musu gadar sama ɗaya tilo da shafa mata hoda a mashigar garin. 'Yan Kaduna suka fara sayan waya mai ɗaukar hoton salfi da neman suna a TikTok. Shi ma Gwamna Masari na jihar Katsina ya shiga layin gwamnonin arewacin Najeriya na gina shataletale da gadoji a jihar. Sai dai wasu Katsinawa na zargin Nufawa aka baiwa kwangilar aikin, abin da ya janyo suke satar amsa daga shataletalen Gandujen Kano. A garin Yola kuwa, a karon farko Fulani ne suka fara shiga makarantar koyon hawa gadar sama na farko a tarihi. A ganawar wani Modibbo da jami'in ɓoye ya gaya mana cewa yanzu aikin ɗawafinsu a gida za su riƙa yi ba sai sun kashe kuɗin tafiya ƙasar Saudiyya ba. A wani babban samaman sirri da jami'an ɓoye suka kai a daren jiya, Kanawa 60 aka kama da hannu dumu-dumu da hana Zazzagawa ɗaukar hoton Kirsimeti a Shoprite. Samaman ya biyo bayan ƙorafi da Zamfarawa suka kai ofishin Hausa Guy a ƙoƙarin Zamfarawan na ƙulla alaƙar soyayya da mutanen Zazzau. Matasa manoman soyayya a Najeriya sun gaya wa jami'in Hausa Guy a Abuja cewa rashin isasshen taki na zubawa mata ya hana su girbi mai kyau a wannan shekara, don haka suke kira ga gwamnati da ta ƙara himma wajen sama musu taki da wuri a shekara mai kamawa, ko sa sami daman girbin nomar nasu da kaiwa gida a lokacin rani. A gida da waje, an fi sanin wannan da babban kwamanda Abdulrashid Shehu, shahararre kuma ƙwararren masanin dabarun yaƙi da 'yan walawala. A lokacin da ka kammala bikin murnar zagayowar ranar haihuwarka, matasa maza da matan Najeriya sun buƙaci na sanar da kai cewa ka tura musu da kek irin haɗin Kanawa ta hannun Hausa Guy. A madadina da jami'an nawa na ɓoye, muna taya angwaye da amaren wannan wata na Disamba murna. Allah kuma ya haɗa amarya da rabo mai nauyi, mu ko mu ƙara zuwa mu ci kaji da ruwan roba.